Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mimbari, shirin da ke kawo muku khutbar sallah daga masallatai mabambanta a ranar Juma'a, wanda kuma muke ainihin sauraron khutbar da muka kawo, inda daga bisani muke komawa zuwa ga malamin da muka gayyato domin jin irin muhimman saƙonnin da ita wannan huɗuba take ɗauke da su tare da tattauna su. A yau insha Allahu ta'ala za mu kasance da ɗaya daga cikin manyan malamai a jihar Kano, wanda shine Malam Muhammad Tahir Rabi'u da aka fi sani da Abu Fatima. Malam Muhammad Tahir Rabi'u Abu Fatima shine shugaban cibiyar Abdullahi bin Umar Lidda'awati wal Irshad, wadda cibiya ce da take ainihin mai da hankali wajen ilmantar da mutane ilimin shari'ar addinin Musulunci da kuma Alkur'ani mai girma. Daɗi da ƙari, malam shine babban limamin masallacin Usamatu bin Zaidin da yake garin Saye a ƙaramar hukumar Bichi. Kuma dai malam yana daga cikin manyan limamai a masallacin Humaid bin Dakhalalla da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Akaramakallahu, a madadina da waɗanda ke tare da mu kai tsaye a yanzu, muna maka barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu kai tsaye a wannan shirin domin jin irin guzurin da muka zo muku da shi yau a wannan shiri namu na Mimbari, bayan mun saurari huɗubar da muka ainihin tanada muku a yanzu. Ku kasance tare da mu.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah kuma godiyarsa. Sannan Allah maɗaukin sarki shine maishi. Sannan kuma bayan Allah, abin nan, Allah maɗaukin sarki, Allah ya yi aminci ga bayansa waɗanda yake ya zaɓo su. Muna shaidawa cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a farko da ƙarshe. Sannan muna shaidawa cewa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Allah maɗaukin sarki ya zaɓo su, ya zaɓo shi daga cikin bayinsa gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya yi salati a gare shi da shi da alayensa da duk waɗanda yake sun bibiyi sawunsa, suka bi shi har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwa masallata, Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin ayoyinsa na Ƙur'ani, yana cewa wasabiquna al-awwalun, sannan kuma magabata na farko, wato muminan farko, minal muhajirin wal ansar, daga cikin waɗanda suka yi hijira da kuma lansarawa mutanen Madina, wallazina taba'uhum bi ihsan, da kuma waɗanda yake sun yi musu biyayya da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu an. Allah madaukin sarki ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da shi. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, sannan kuma ya yi musu tanadin aljannatai waɗanda yake ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, za su dawwama a ciki, za su shiga su dawwama a cikin har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. A wata ayar Allah madaukin sarki yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah madaukin sarki ya yarda ga mu'minai. Ko yaushe Allah madaukin sarki in zai kira sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'minai yake kiransu. Dan haka ko kula da ayoyin Alqur'ani, ko yaushe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'minai yake kiransu. Shi yasa ma a wannan ayar yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah madaukin sarki ya yarda da mu'minai. Idh yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suke maka cappa, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan a lokacin Hudaybiya, suke maka cappa a ƙarƙashin wannan bishiyar. Fa alima ma fi qulubihim, sai Allah madaukin sarki ya san abin da yake cikin zukatansu. Fa anzala sakinata alaihi, sai ya saukar musu da nutsuwa. Wa asabahum fatan qariba, sannan kuma ya saka musu da wato nasara wanda yake makusanciya. Bayan Allah masallata, Allah madaukin sarki lokacin da ya zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi shine mafificin annabawa, sai ya sanya masa abokai waɗanda yake za su tafi tare da shi, su ne waɗanda yake sun fi kowa wato mataimaka waɗanda yake sun fi kowa jajircewa. Allah madaukin sarki ya zaɓo masa waɗannan mataimaka ɗin dan ya zama su zama abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zaɓo su dan ya zama sun ɗauki wannan addinin sun isar da shi, ta kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai isar musu, su kuma su isar waɗanda yake sun zo bayan su. Ya zaɓo su saboda su isar da shari'ar musulunci. Sannan sai ya zamo shi ya sa ma ya zamo gaba ɗaya ijma'i ne Ahlus sunna wal jama'a cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda yake kololuwa a cikin waliyan Allah madaukakin sarki. In kana ɗirga waliyan Allah madaukakin sarki, to su ne farko, su ne a sahun farko za ka ɗirga su. Sannan kuma su ne waɗanda Allah madaukakin sarki tsagwaron waɗanda yake masu tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan kuma su ne waɗanda mummunai ya cancanta ya zama sun zama da su abin koyi, abin wato bin sau akan abin da suke gwadaban da suke kai. Sannan kuma su ne mafiya alheri a cikin bayan Allah, bayan annabawa da mursalai gaba ɗayansu. Allah madaukin sarki ya girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin ido huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan falala ce wanda babu wata falala wanda yake irinta. Sannan kuma suka abokance shi a lokacin da yalwa, sannan a lokacin tsanani gaba ɗaya suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ba da rawukansu, suka ba da dukiyoyinsu saboda me? Su yi jihadi don kare addinin Allah da ɗaukaka shi. Har ma ya zamo su ne wato tatattu kuma zaɓaɓɓu wanda yake babu irinsu. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida da cewa a duk gaba ɗaya karnin da Allah maɗaukin sarki ya yi a bayan ƙasa, babu karnin da ya fi alheri, ya fi falala, ya fi girma, ya fi daraja irin karnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da sahabbansa. Da haka sai suka zamo su ne wato mafi alheri a cikin al'ummu gaba ɗaya, waɗanda suke sun wuce da kuma waɗanda yake za su biyo baya, sannan kuma waɗanda yake na farko da waɗanda yake na ƙarshen su gaba ɗaya. Su waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka tsayar da tiraku na addinin musulunci, su ne suka yanke duk wata igiya wadda yake za ta isar da mutum zuwa ga shirka ga Allah madaukin sarki, su ne suka isar da addinin Allah madaukin sarki zuwa wato duk inda kake ganin cewa ana bautawa Allah, ana yin sallah, su ne suka ɗau gabaran isar da wannan addinin, shi gabas ne ko yamma ko kuma wato hagu ne ko dama, duk gaba ɗaya wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka ɗau gabaran isar da addinin Allah zuwa waɗannan wato bugiran. An karɓo daga Abu Wa'il, wato shi kuma ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Shi Abu Wa'il almajirin Abdullahi dan Mas'ud ne, yake cewa Abdullahi dan Mas'ud sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana cikin mumunan farko da suka musu karɓa addinin musulunci, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wato Allah madaukin sarki ya duba zukatan bayi gaba ɗayansu wanda Allah madaukin sarki ya hukunta cewa za su rayu, sai ya zaɓo zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo shine zaɓaɓɓe. Don haka sai ya aiko shi wato zuwa wato da wato aikensa na ƙarshe wanda yake shi zai zama cikamakin annabawa gaba ɗayansu. Sannan kuma ya duba zuciyoyin wato bayi bayan nan sai ya zaɓo masa waɗanda yake za su zauna tare da shi, waɗanda yake fiyayyun waɗanda za su taimaka masa, sai ya zama da su wato mataimaka ga annabinsa, sannan kuma masu ƙarfafar gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tahawi, ɗaya daga cikin malamai na musulunci, ya rubuta yake cewa ɗaya daga cikin abin da muke mun kudirce shine muna son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma ba za mu wuce iyaka wajen san da muke musu ba, saboda haka kuma sannan ba za mu yi baran-baran da ɗaya daga cikinsu ba, sannan kuma duk wanda yake ƙin su shi ma za mu ƙi shi saboda ya ƙi su. Sannan kuma idan ya zama mutum yana faɗa musu wata magana wanda yake ba alheri ba, to wannan shi ma za mu ƙi shi. Sannan kuma mu ba za mu yi magana a kansu ba sai magana wanda yake ta alheri. Sannan kuma wato san su wato addini ne, san su imani ne, ƙin su kuma kafirci ne da munafunci, sannan kuma da zalunci. Ayyub dan Abi Tamima as-Sakhtiyani, ɗaya daga cikin wato malaman tabi'ai wanda yake bayan sahabbai, su ne wanda sahabbai suka rawai suka wato koyar da su, yake cewa duk wanda kaga yana son Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, to ka tabbatar cewa lallai ya tsayu akan wannan addini din. Duk wanda kuma kaga yana son Sayyidina Umar, to in ka duba za ga cewa lallai wato yana ya gano gwadaban wato gaskiya kenan a Cikin addinin nasa. Wanda yake son Usman ibn Affan, to lallai ya ɗosani haske daga haske, wato hasken Allah madaukin sarki. Sannan kuma wanda ya so Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, to lallai ya yi riko da igiya wanda yake tufkakkiya, wato musulunci, addinin musulunci kenan. Wanda kuma kaga yana faɗan magana mai kyau a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tabbatar cewa yayi baran-baran da abin da yake hanya ta munafunci. Abu Zur'atin Razi, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, yake cewa idan ka ga mutum koyaushe aikinsa shine yin ɓatanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tabbatar cewa wannan mutumin zindiki ne, wato musuluncinsa a baki yake, amma kuma zuciyarsa ba musuluncin ba ne yake neman wato yaɗawa. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne a wurinmu, sannan kuma wato Qur'anin nan gaskiya ne shi ma a wurinmu. To wane ne ya kawo mana wannan alqur'anin? Wane ne ya rawaito mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To duk wanda ya taba su, so yake ya zamo ya taba Qur'anin, so yake ya taba maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya bi ta hanyar waɗannan waɗanda muka kafa a matsayin shaidu da suka ɗauko shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake so ya yaɗa wannan. Dan haka wannan sukan da yake yi, a mayar da shi kansa, shi ya fi cancantuwa ya zama wato an bayi ɓatanci a kansa saboda zindikancin da yake nunawa. Ɗaya daga cikin wato jigo daga wanda ahli sunna suka yi riko da shi cewa lallai ya zamo salama ta wato zuciya, ya zamo tsarki na zuciyarka da kuma wato harshenka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah madaukin sarki yake faɗa, yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka biyo bayan su, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, muhajirun da ansar, su ne manzon Allah madaukin sarki yake cewa waɗanda suka biyo bayan su, yaqulun, abin da suke cewa koyaushe, rabbana ighfir lana, ubangijinmu ka gafarta mana, ka yafe mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu waɗanda yake suka rigaye mu da karɓar imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Allah kada ka sanya wato kulli a cikin zuciyarmu ga waɗanda yake sun yi imani, rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai mai tausayi ne kuma mai jin kai. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnan mutane, ya ce ahir la tasubbu ashabi, akul kada ya zamo wato kun faɗi miyagun maganganu ga sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law anfaqa ahadukum, da a ce ɗayan ku zai ciyar da wato ya bayar da sadaka mithla uhudin zahaban, wato ya ɗauko zinariya kwatankwacin girman dutsen Uhud, ya zamo ya ciyar gaba ɗaya da wannan zinariyar, ya bayar da shi sadaka, ma balaga mudda ahadihim, to duk wannan aikin da yayi ba zai kai mudun nabi ɗaya da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayar na abinci ba, wala nasifahu, kai ba zai kai rabin mudan nabi da sahabi zai fitar ya bayar da sadaka ba. Kaya kenan aikin wato babba ne, ba ƙarami ba ne. Yan uwa musulmi, yan uwa masallata, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wato akan gaba a cikin waɗannan wato a cikin yan adam, wato bayan annabawa da mursalai. Za mu ga cewa abubuwa waɗanda yake da yawa sun tabbata a hannunsu, wanda yake kuma ba za su tabbata a waɗansu wajen waɗansu banda su ba, tun bayan Allah maɗaukin sarki da ya halittarsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Idan ka duba za ga cewa sabubba da dalilai na alheri gaba ɗaya ya tattaru ga waɗanda yake abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato babu wani alƙarni da Allah maɗaukin sarki yayi wanda yake da alheri fiye da ƙarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, yayi numfashi a cikinsa tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba za ga cewa wato jama'a ne waɗanda yake suke bin alƙur'ani, sannan kuma suka yi fice a cikin bin alƙur'ani. Shi yasa za ga cewa suna da wato girma, suke da karama a wurin Allah maɗaukin sarki, kuma ba wani wanda zai samu irin wannan girmar, ba wanda zai samu irin wannan karamar sai su. Dan me yasa suke samu wannan girman? Me yasa suka samu wannan karaman? Saboda ya zama sun tsarkake addinin su. Allah kadai madaukin sarki shi kadai suke so su yarda da shi. Sannan kuma sun tsiraitar da wato biyayyarsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai suke bin sahunsa sahu da kafa. Za ka ga cewa sun yi wato sun ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk wani yanayi, duk wani hali, duk wani abu wanda yake sun mallaka na dukiya, na 'ya'ya, na rai, na wato jini da suke ganin abin na jikinsu da yake gudana a jikinsu, ba kowan komai ba ne. Sai ya zama saboda me? Saboda kare addinin Allah sun bayar da waɗannan gaba ɗaya, suka nuna wannan ba wani abu ba ne wanda yake zai hana su kare addini. Sun rabu da wato gidajensu da wato garuruwansu, tare da cewa suna son a zuciyarsu suna son wannan garuruwan, amma kuma Suna yarda, sun zaɓa, suka bar wannan garuruwan, suka bar duk wani jin daɗi da suke yi a baya, suka bar wannan jin daɗin, suka tafi, suka shiga jirgin ruwa, suka tsallake ruwa saboda mai su zama sun tsaye da addinin Allah madaukin sarki. Suka yi hijira zuwa Habasha, sannan suka zauna a can shekara da shekaru. Bayan nan Allah madaukin sarki ya taimaki addininsa, sai ya zamo wa lokacin da manzon Allah aka yi masa wato izini da hijira, daga nan ne ya zamo sun taso daga wannan garin suka koma Madina dan su ci gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ci gaba da kwankwadar addini na gaskiya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗanda yake sun yi hijira akwai sahabin da aka sani wanda ake kiransa Suhaib ar-Rumi, wanda yake wato mutum ne ɗan kasuwa, ya zo Makka kuma ya zama ɗan kasuwa, sannan kuma ya zama yana da wato gata. To lokacin da zai hijira sai ya zama kafiran Makka gaba ɗaya suka bi shi, suka ce ba zai isa ya fita daga ƙasar tasu ba, alhalin ya san cewa yana da dukiya, ya gudu ya tafi wato da dukiyar. Bayan a nan wajen ya zo a talakansa ya zo talaka waye da sauransu, ji ita nasu sulukan haƙiran, wato ka zo mana kana wato talaka wulakantacce, sannan kuma ka zauna kai kasuwanci har ka zama kayi arziki, sannan yanzu zaka ce zaka hijira ka bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba, suka ce ba zai yiwu ba. Shine sai yake cewa bayan ya gudu ya hau kan dutse, lokacin yake ce musu bayan ya baza wato kibbau nasa, yake cewa kun sani cewa ni ɗaya daga cikin waɗanda, ina ɗaya daga cikin waɗanda yake na fi ku ƙwarewa wajen yin harbi da kibiya, saboda haka ba wani wato kibiya da zan ɗauka in zare in harba sai na samu mutum da shi. Saboda haka in kuka ce bi na za ku ci gaba da yi, ba za ku tsira ba. Kuma sannan bayan nan idan kibiyan kibban gaba ɗaya suka ƙare, zan ɗauki takobi na in yaƙi sai inda a ƙarfi na ya ƙare. To amma kun magana dukiya, in kuna so zan bar muku dukiya ta gaba ɗayanta, in ya so ni kuma ku ƙyale ni in hijira. Suka ce eh wannan kan mun yarda. Sai ya ce to zan faɗa muku inda dukiyar take. Ya faɗa musu, sannan shi kuma ya kama hanya ya tafi hijira. Ya je game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya game da shi yake cewa rabihal bai'u aba Yahya, rabihal bai'u aba Yahya, wato cinikin da ka kulla da waɗannan mutanen lallai wato ka samu riba, ka samu riba Abu Yahya, wato Suhaib ibn Abun Rumi kenan.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
To masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga wannan khutba da muka saurara wanda Sheikh Dr. Aminu Ismail ya gabatar mana da ita daga masallacin Unguwa Uku da ke Tarauni a garin Kano. A akaramakallahu, muna maka barka da zuwa karo na biyu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A akaramakallah, kaji yanda malam ya kora bayani da kuma yanda ya ainihin yi ninkaya a cikin bayani akan wannan maudu'i na martabar sahabbai ko kuma falalar sahabbai. Wannan maudu'i za mu iya cewa kamar maudu'i ne da yake tsoho, ba sabon maudu'i ba ne ba. To akaramakallahu, wani ƙarin bayani za a yi mana akan yawan sabanta irin wannan maudu'i akai-akai?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Allah gafarta malam, wannan maudu'i kamar yadda ka faɗa ba sabo ba ne.
Na'am.
To amma mahimmancin sa musamman a irin wannan yanayi da muka samu kanmu, al'ummar musulmi musamman waɗanda muke rayuwa a Najeriya da kuma wasu ƙasashe irin namu, wanda mun san matsalolinmu na yaɗuwar waɗansu miyagun aƙidu waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun kashe addinin ko sun gurɓata shi ko sun mayar da ainihin wato addinin ya zama kamar wani abu ba mai mahimmanci ba.
Na'am. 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 Na'am.
To ya zama wajibi ne a rinka jaddada, a rinka sabunta irin waɗannan mawdu'an akai akai, ana karantar da mutane, ba don komai ba saboda sanin daraja irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa mutane su gane mahimmancin addinin su na musulunci.
Na'am.
Ba za mu san mahimmancin Alkur'ani ba, ba za mu san mahimmancin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za mu san mahimmancin ilimi da maganganun malamai magabata ba, tun daga cikin tabi'ai, atba'ut tabi'in, har kuma mu tsallaka cikin sahabbai da kuma wanda suka rayu a bayan su, har kawo waɗanda suke tare da mu cikin malamai.
Na'am.
Dole sai mun san darajar sahabbai da irin gudunmuwar da suka ba addini.
Kwarai da gaske.
Domin Alkur'ani kaf shine ilimin da ya fi kowanne. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce alkhairin da yake Babu wani alkhairi kamar shi. To amma za ka samu cewa waɗannan miyagun aƙidu waɗanda suke ƙoƙarin gurɓata addini, to suna ƙoƙari su ga sun ɓata Alƙur'ani, sun kuma sanya mutane shakka a game da hadisan ta hanyar suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka kaga ko malamai suna da ka'ida da suke cewa wato daf'ul mafsada, dar'ul mafsada muqaddamun ala jaf'ul maslaha.
Gaskiya ne.
Wato a toshe barna ya fi muhimmanci da a janyo wani abu wanda yake na maslaha.
Na maslaha.
Wato karantar da mutane sanin darajar sahabbai yana daga cikin abin da ya zama wajibi a wannan zamanin.
Kwarai da gaske.
Bal ma za ka iya cewa idan ka ɗauke karantar da mutane Alkur'ani a yanzu da sanin rukunan addinin musulunci, to babu abin da ya kamata a koya wa mutane irin sanin martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ga malam ya buɗe ambatan a cikin hudubar, ya ambaci wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani, ba don komai ba saboda ya ja hankalinmu da kuma sauran masu saurare akan mu gane cewa waɗannan mutanen falalarsu ba wai wani mutum ne kirkire ta ya faɗa ba, Allah ne da kansa ya faɗi ta.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma abin sha'awa, ayoyin da malam ya kawo, duk da lokaci bai bashi dama ya kawo wasu daga ciki ba, to akwai ayoyin da zaka ga a cikin su ma Allah ya ambaci falalar sahabbai, ba a Qur'ani kaɗai ma Allah ya ambaci ta ba, har a cikin wasu littafan wanda suka gabata kamar Attaura, kamar Injila, da an ambaci falalarsu kafin ma a zo cikin Alkur'ani ya ambace su. Alal misali, malam ya kawo aya da Allah maɗaukaki sarki ke cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, har zuwa ƙarshen aya. Wato Allah ya ce da waɗanda suka shiga musulunci a karan fari, su ne as-sabiquna, wato wanda suka yi rige wajen shiga addini, kuma al-awwaluna su ne kuma na farko wajen shiga addini, min al-muhajirina wal ansar, daga cikin waɗanda suka yi hijira, mutanen Makka da suka bi Annabi sallama zuwa Madina, da kuma al-ansar, mutanen Madina wanda suka karɓi bakuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kuma karɓi bakuncin almajiransa, masoyansa da suka biyo shi daga ko ina ma zuwa Madina. Kaga Allah ya yabe su, suna da asbaqiyya, kuma sannan su ne ajin farko a wajen imani, wajen shiga addinin musulunci. To kaga sai Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su. Wato wata latifa balaghiyya, maimakon a ce radu billahi wa radiyallahu bihim, wato maimakon a ce sun yarda da Allah sai Allah ya yarda da su, a'a, sai aka fara gabatar da yardar Allah a kansu, sannan su kuma Allah ya faɗi kuma yardarsa, yardarsu a kan shi.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Wato wannan Eh, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
falala ce. Sannan wata ayar da malam ya ƙara ambata, ko da yake ce malam ya faɗi ayar mubaya'a, bai'atul Ridwan.
Ƙwarai.
Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Malaman tafsiri sun yi magana akan wannan, suka ce sababin saukan wannan ayar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je zai umara, sai Qurayshawa suka tare, suka ce ba za su yadda shiga Makka ba. Manzo Allah sallama ya yada zango akan hanya a gindin wannan bishiyar da aka ambace ta. Sai ya tura Sayyidina Usman, wanda yana da wata miza a cikin sahabbai, saboda kasancewar Sayyidina Usman, wato sarautar Makka ta 'yan gidansu ce, Banu Umayya. Sannan shi kuma dattijo ne, kuma mutum ne mai dukiya, kuma mai amfanar da al'ummarsa da dukiyarsa. Da haka yana da wasu qualities da idan ya je za su saurare shi, saboda ɗan dangi ne, kuma danginsu su ne masu sarauta, ba kamar wani ban an tura shi wanda kila za a iya yi masa wani abu.
Za su saurare shi.
Da haka sai manzo sallama ya zaɓi Sayyidina Usman, sai ya tura shi je. Da Sayyidina Usman ya je Makka, ya yi ƙoƙarin tattaunawa da su, wannan sai ya ɗauke shi tsawon lokaci har kwanaki 4. To a lokacin babu ittisal da za a iya samun labarin wani hali yake ciki. Saboda haka sai aka yi ta samun wasu maganganu cewa a Usman ta yi Quraysha sun kashe Usman. Annabi sallallahu alaihi hankalin sai ya tashi, kuma Allah bai masa wahayi ya sanar da shi ga halin da Usman yake ciki ba. To shine tara sahabbai a ƙarƙashin wannan bishiya, ya ce musu duk wanda ya yarda da Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai, ya yarda da ni a matsayin manzo da Allah ya aiko, to ga hannu na yi mu mubaya'a, za mu shiga Makka don mu kare martaba Usman, ko da za mu kare gabaki ɗaya.
La ilaha illallah.
Shine suka yi layi su 1400.
To fa.
Ba wani cikin sahabbai wanda ya ƙi wannan mubaya'a. Shine Allah ya kalli zukatansu ya ga imani na gaskiya. Shine fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba.
La ilaha illallah.
Allah ya saukar da nutsuwa a zukatansu dukkaninsu. Haka suka yi wa manzon Allah mubaya'a.
Na'am.
Akwai wani sahabi wanda shi mubaya'a masu biye.
Wai.
Sai da Usman ɗin kansa banda shi mubaya'a saboda shi aka yi. Amma a ƙarshe Annabi sallama ya ɗaga hannun sai ya ce haza yadu Usman. Ya ce wannan hannun shine matsayin mubaya Usman, manzo Allah ne sai da Usman mubaya.
Allahu akbar. Na'am.
To kaga wannan falala ce, Allah ya yarda da su.
Na'am.
Kuma ayar idan muka kalle ta za mu ga sai da aka fara da waɗansu asali balagiya wanda suke ƙara tabbatar mana da wato jamaliyatul nas da suke cikin kalmar. Misali, Allah zai magana, zai ba mu labari. A matsayin Ubangiji mahaliccinmu baya buƙatar sai ba ma buƙatar sai Allah ya rantsi in zai ba mu labari.
Kwarai da gaske.
Ko wani babban mutum ne yanzu a cikin al'ummar mu in zai ba mu labari, ai ba a buƙatar sai ya yi rantsuwa.
Kwarai.
To ina kuma ga Allah wanda ya fi kowa girma. Amma sai Allah ya ce la, lamun ɗin nan malamai suka ce lamul qasmi ne. Ya ce laqad, qad ɗin nan harfu tahqiqin ne. Wato harafi ne da ake kawo shi domin ƙarfafa magana. Allah ya rantsuwa ya kawo lamul qasmi, sannan ya kawo qad harfu tahqiq, sannan kuma sai ambaci abin da zai faɗa.
Na'am.
Abin da zai faɗa ɗin kuma sai gashi da siga ta fi'ili madi. Wato fi'ili da yake aikin da ke nuni a bisa an yi abin da yanzu labari Allah yake bayarwa.
Na'am.
Kaga sai ce laqad radiyallahu. Kaga radiya fi'il madi mabni ala nasb la mahalla lahu min al-i'rab. Allahu fa'ilun marfu'un bi dhammati zahirati ala akhirih. Tabbas haƙiƙa lalle Allah ya yadda.
An riga. Na'am.
To kaga wannan duk waɗansu abubuwa da su isa mutum shakka ko hukunto an riga an kore su, domin mai ba da labarin Allah ne.
Na'am.
Kuma sannan ya yi rantsuwa, sannan ya ƙarfafa magana da taukidi, sannan ya kawo siga ta fi'ili madi wanda yake nuna cewa an riga an yi abin ba canji, ba wai za a yi ba ne bari a ce a'a nan gaba wani abu zai iya biyowa a canza. Sai a kawo shi da siga ta fi'ili madi, kawai an riga an yi.
Ma'ana an riga an yanke hukuncin yadda da su, ba a buƙatar kuma.
Yawwa. Ita kuma yardar Allah ba irin yardar mu bace ta mutane.
Kwarai da gaske.
Dan za ka iya gane mutum yanzu, wata rana kuma ya bayyana a gare ka, bai dace ka yarda da shi ba, ka canza ka ce ka janye wannan.
Ma'ana dai an yi da na sanin alaƙar kenan.
Yawwa, to amma da yake Allah ya san me za a yi tun kafin a yi, ya kuma san me zai kasance bayan an yi. To Allah ya san mutane ne nagartattu, shi isa ya yarda da su, saboda ya san imaninsu na gaskiya ne, babu wani abu da a ciki.
To Allah ya saka da alkhairi.
Radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, yayin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya.
Masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ita ma latifa ce.
Madalla, Allah ya saka da alkhairi. A masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, inda daga bisani kuma za mu dora daga inda malam ya tsaya a cikin bayani game da falalar sahabbai. Ko kasance tare da mu.
Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin.